So kaga shi ci gaba ne na 'yan boko ne na hangen nesa. Su kuma mutanen Zamfara yanzu yanzu suka so a rinka ɗan tarwa musu wani abu, don shi an ka saba musu da shi.
Na fahimce ka, yanzu dai Dauda yana ƙoƙarin da aza jiha.
Zamfara ta kare gaba ɗai, ta rusga, wallahi ta rusga. Saboda abin da yasa zan ce maka haka, ina da hujjoji guda biyu ko uku da yasa ta rusga. Ka gane ko? A babu ko ni na su in an kai shagali, ai ni lahiya talau, kullun lahiya talau. Misali, Mai Biredi, yanzu kaga zan da na gamu da kai da yaran ka, zan sa rafa in jawo in ba su rafa guda misali. Amma yanzu ba ni iya ba su misali, saboda ba shagali, shagalin ƙayyadadde ne da aka yi. To amma idan abu na gaskiya aka shinhiɗa shi, dan PDP ya hito, dan APC ya hito, dan maruwanmu ma ya hito, an hito an yi rescue. Abin da nika kallon wagga ta ta Dauda, ko ba haka ba? Haɗa ka ce an ka yi, an ka haɗa, an ka Allah ya ba da sa an ka aza gwamnati misali, ko ba gane ba? So kamar yanzu kana da mata, kun shekara 25 da ita misali, ka gane? Sai Allah ya kawo wani abu na rabuwa. To kamin shekara 25 ɗin ga, kullum da safe kana kawo mata biredi, sannan da rana ƙila tana dafa shinkawa da miya, da daddare kila za ka kawo mata tsire. Kwatsatsam sai rabuwa ta zo tsakaninku da kai da matan nan.
Kine na fahimce ka, gwamnatocin da sun ka wuce sun yi sakan ma mutane mutanen su.
Ai zan kai bayani ne, gaskiya ne wannan, ka gane ko? To sai kwatsatsam sai ta hwada gidan da wannan shagali kuma an ja layi, babu shi.
Yanzu kenan ba ku cikin masu shagali.
Eh, to shagali kala kala ne. Gwamnatin da ta Dauda Lawal Dare ana bakin wanda aka yi shagalin, amma dai yana da limit, ba irin na sauran gwamnatocin baya ba, gaskiyar magana. Ka fahimce ni? Ni tsakani da Allah, abin da naka so ya man bai man ba, amma dai ina Za mu zo nan wurin.
Kawai menene kaka so ya ma bai ma ba?
Ni abin da nake so ga gwamnati har yanzu ban samu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nasiru Muhammad Dikko, wanda kuka fi sani da 'yan tawaye ko 'yan tagwaye, Supervisory Councilor Gusau a gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare.
A Honorable, gashi yau ka zo a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Muna baka barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Ina ansawa.
A Honorable, na san cewa kuna ɗaya daga cikin waɗanda kun ka yi ƙoƙari tun daga farkon hitowar Gwamna Dauda Lawal da yana neman al'umma, hakun ka shiga lungu da saƙo na birane da kuma karkara da ƙauyuka, kun ka tallata manuhohin Dr. Dauda Lawal.
Gaskiya ne.
A yau saura duka kwana 5 ya cika shekara 1 kan karagar mulki. Ya kaga a ci gaban da ya kawo zuwa yanzu?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi rafa'a qawaman wa khafaza akharina wa azhara kalimatal haqqa bil yaqin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina jinjina maka da kai da abokanan aikin ka da yaranka, musamman Mai Biredi TV. Tana ƙaunata, ina ƙaunata, kuma tana ƙaunar jama'a, saboda na fahimci gidan Mai Biredi TV gida ne wanda ka iya faɗin kowane irin lamari da ya cancanci a yi. Ina gani kana posting mara lahiya, kana neman musu gudunmuwa daban-daban. Na gani ɗaya, na gani biyu, na gani uku, wanda yake na san kuma ba su da abin da za su ba Mai Biredi TV, domin kila ma sai sun shiga cikin aljihunka. Wannan abin shi ka ƙara sa ina son wanga mai gidan TV din, domin na fahimci kai bawan Allah ne, kuma inda gaskiya take kana iya tsayawa ka dage kawa a ita. Babban ci gaba da farin ciki da muke da shi na Dr. Dauda Lawal Dare, hawan shekara 1 da ya yi bisa karagar mulki, abu ne babban abu, yana da muhimmanci, amma mutanenmu mantuwa gare su.
Kafin mu kai maganar mantuwa, za mu so ka zayyano muna.
Wasu daga ayyukan ci gaba da yi.
To, ni yanzu in ni Dr. Dauda Lawal Dare, ya ko da ni zo gwamnati ba albashi wata 3, ba a biya ma'aikatan gwamnati wata 3 late, wasu wata 4. Sannan ko da na zo gwamnati ba WAEC ba NECO shekara 5 ko 6. Sannan ko da na zo gwamnati ba ruwan sha. So ni in ni Dr. Dauda Lawal Dare, ina ganin ba wani abun da zan kaddama wanda ya kai wa'anga abun guda uku, domin human capital development wa dan adam bai iya yi, bai iya rayuwa sai ya ci abinci, sai ya sha, sai ya yi komai. So duk bawan Allah da zai aiki a ce yau wata 1 ba albashi, wata 2 ba albashi, wata 3 ba albashi, wata 4 ma wasu ba albashi, to kaga rayuwa in wanda bai da hankuri dole ya je ya yi dan hali, ko ya buge wani, ko ya ci bashin da ya karhi ne, ko ma mai bashi bashin shi ma shi ya kare, mai bashi bashin ya kare, so yi kasa in ba dogon jari gare shi ba. Duba da haka da la'akari da wannan da mai daraja gwamna ya hau gwamnati ya shigo, kuma ba asusun gwamnati, babu wani abu, amma dai bisa ga taimakon Allah ya buga nan, ya buga nan, ya yi settling wannan matsala ta albashi late, wata gwamnati da ta bari ba ta yi ba. To kaga tsakani da Allah, mai biredi, mai hidda son rai, wannan abu abu ne babban al'amari wanda duk wanda bai da kishi, to wallahi talla ba zai iya wanga ba. Don abin da zai gani in wani ne zai ga, ah, to ai ba ni na ci kuɗin ba, wallahi bari in ja layi, ni ba kyau na wanga watan da na zo ni shi zan ranka zan ci gaba da biya. Amma dai bai yi haka nan ba, tsakanin da Allah ya ƙoƙari na wurin. Sannan a babban abin da ya sa nika ganin jajircewa irin ta mai daraja gwamna, duba da la'akari mu yi magana nan, ni ɗan ɗan talaka ne, mai biri na san ɗan ɗan talaka yake da sauran yaran ka, duk mahi yawanci mu ɗan ɗan talaka ne. Mun yi makaranta ta gwamnati, ba mu makarantar kuɗi ba. Misali, akwai LEA, lokacin da na yi firamare ana ce mata LEA, dan kame in kare ta zama model. Misali, na je secondary school, maybe Giginya Memorial Teachers College form 1, na dawo Nagarta, daga nan na zo science school Gusau, daga nan ni kare dai ƙarshen tamaro. Kaga duk harka ce ta gwamnati, hajjani moni aka bamu. So yau ba wai a ma kai ka makarantar gwamnatin ba, a baka littawai ko a baka ko ka sai littawai ko ka yi, a'a, ka cokan makarantar ko kayi ta banza ce don ba takardu. To bisa ga wannan ina sara ma, ina jinjina mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Ni tsakani da Allah, abinda naka so ya man bai man ba, amma dai ina Za mu zo nan wurin.
Kawai menene kaka so ya ma bai ma ba?
Ni abin da nake so ga gwamnati har yanzu ban samu ba, tsakani da Allah. Amma jinjina ma mai girma gwamnati da nake yi, ina jinjina mashi saboda in na kalle shi sai in mai kallon ga wani bawan Allah na Allah ya kawo ma Zamfara don ta ji sauƙi. Kuma gaskiyar magana ana jin sauƙi, illa ba shi irin shi aka so ba. Yanzu mai biredi, mutum ya shekara 1, 2, 3, 4, 5 da ƙara makaranta, ba WAEC ba NECO. Shin saboda Allah, yanzu muna yaƙi da harkar bandit, wanda duk ya ƙara makaranta ya ƙare ba takardu, ya zauna yau ga inuwa ta ƙare, ba jari gidansu, ba menene ma, ita takardar gaya an sa ya ji sanyi babu. To in ya yanke shawara ya shiga daji bandit, kana ganin lahi ne? Saboda girman Allah, gwamnatocin da na wuce ke ba sun ba da gudunmuwa wurin harkar lalaci ya ci gaba. Tsakanin da Allah ni nika gayi, kuma in Dauda abe da gaskiya, wallahi sai na waɗi. In an kai inda bai da gaskiya, wallahi zan waɗi, ba ruwana. Kuma shi nika so, kuma shi na yi, kuma shi ni tare da shi. Amma ni ina goyon bayan gaskiya. Tsakani da Allah, Dauda ya zo shekara 4, 5, 6 ba takardun makaranta. Duk wanda ya karatu ya ƙare kawai zanne yake zaune gari banza. Mutumin ga ya zo yau an waye gari takardun ku ga sunan suna hitowa, sannan an ci gaba, za a ci gaba da inda an ka dora. Bisa ga wannan jajircewa da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya yi, to ina jinjina mashi. Na uku, sannan ruwan sha, ko da ya zo gwamnati, tsakanin da Allah kowa ya san munan babban birnin jiha ba ruwan sha, ba ruwa, ba ma magana. An taɓa mayin wani gwamna can da ya ce Gusau falalan duci a gare ta, babu yadda za a samu ruwa. To amma dai cikin hikimomi da iyawa Allah ya samar da ruwan nan, ana Kuma kowa na jin daɗi, kuma shaidu.
Honorable, ko yanzu al'umma cikin garin Gusau suna koka akan matsalar ruwa, dan yanzu ma akwai yankin da akalla an kwana 2 ko 3 babu ruwan sha a cikin
To, maybe akwai wannan game duniya sai Allah, amma maybe kila ko aikin hanya ta biyo wurin su an sare honho, ko kuma ana tunanin kila ba honhon yanzu za a kai shi, za a yi provision. Wannan ma dai gyaran ni na san ga yadda nika ganin kallo ne kamar temporary ne yake. Ya kamata Julius Berger da NIDAM ɗin nan ya same su, su zanna su haɗin gwiwa, a dawo a yi refreshing ɗinai ga Bakalori can. Ita ma misali akwai da lokacin Mahmudu Aliyu na san ya niyyar yin dam a Bukuyum, har an sha ta wuri ma aikin ko ya nisa, da kuma wuraren Zurmi, Shinkahi duka akwai wasu dam dam, har da ya ce wutan mu yana iya jonawa mota mu ba kan mota.
Honorable, duk da wannan ayyukan kirki da gwamna Dauda ka yi, za ka ga da dama daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara da kuma masu riƙe da madafun iko a jihar Zamfara sukan koka da gwamnatin ita kanta. Kai a ɓangaren ka, ya ka ganin abun?
Eh to, Gaskiya ne wannan. Abin da ne fahimta tsakani da Allah, shi dai mulki wannan da mun kayo jihar Zamfara shekara 24 da biyar ana cikin harkar siyasa. Wannan mutum da Allah ya bawa ga gwamnati yanzu, Dr. Dauda Lawal Dare, mai daraja gwamna, bai taba zama, bai taba experiencing tare da wani tsohon gwamna an kai wani activities a cikin jihar Zamfara ba.
Kenan wannan shine karon farko?
Wannan shine karo na farko da ya riƙa wani abu na siyasa, na farko kenan.
da ya riƙa wani abu na
Sannan na biyu, shi ya zo da nashi tsari wanda yake mutanen Zamfara mahi yawancinsu duk wani kamar yanzu wata yadda an kai, ai ina kiranta haɗaka, dan haɗaka ce an kai. Dan APGA ya hito, dan PDP ya hito, dan APC ya hito, dan maruwanmu ma ya hito, an hito an yi rescue. Abin da nika kallon wagga ta ta Dauda, ko ba haka ba? Haɗaka ce an kai, an ka haɗa, an ka Allah ya ba da sa an ka aza gwamnati misali, ko ba gane ba? So kamar yanzu kana da mata, kun shekara 25 da ita misali, ka gane, sai Allah ya kawo wani abu na rabuwa. To kamin shekara 25 ɗin ga kullum da safe kana kawo mata biredi, sannan da rana ƙila tana dafa shinkafa da miya, da daddare kila za ka kawo mata tsire. Kwatsatsam sai rabuwa ta zo tsakanin ku da kai da matan nan.
Kine na fahimce ka, gwamnatocin da sun wuce sun yi sakan ma mutane mutanen su.
Ai zan kai bayani ne, gaskiya ne wannan, ka gane ko? To sai kwatsatsam sai ta hwada gidan da wannan shagali kuma an ja layi, babu shi.
Yanzu kenan ba ku cikin masu shagali.
Eh to, shagali kala kala ne. Gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ana bakin wanda aka yi shagalin, amma dai yana da limit, ba irin da sauran gwamnatocin baya ba, gaskiyar magana, ka fahimce ni? Dai yanzu abin da ni gaya maka, ai mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, ko da ya zo gwamnati, mutane ko shekaran jiya na ji suna magana cewa an yi SA SA, Matawalle ya SA SA, ya yi DG DG, ya yi menene, ya yi mukamai. Har ma akwai inda nika hira wanda sun ka ce man sun aza naira miliyan 150 in kawo wanda ya gidan miliyan 50 hanni har wani ga gwamnatin Dauda za su ba da miliyan 150. To ba shi ba ne ma ni nika kallo, maganar gaskiya ba shi ba ne na kallo, ka gane? Kada mu ɓata wancan misali. To yanzu mutumin da ya saba wanga shagali, yi matar ta saba wanga shagali, kaddara ta ɗauke ta ta kai ta inda kila ga yini so biyu za a yi lunch. To kaga dole korafi ya tashi misali. To amma kama gina ci gaban mai haƙan rijiya ne aka yi na can baya, ka gane ko? Don misali,
na fahimce ka, yanzu dai Dauda yana ƙoƙarin da aza jiha.
Zamfara ta kare gaba ɗai, ta rusga, wallahi ta rusga. Saboda abin da yasa zan ce maka haka, ina da hujjoji guda biyu ko uku da yasa ta rusga, ka gane ko?
A babu ko ni na su in an kai shagali, ai ni lahiya talau, kullun lahiya talau. Misali, mai biredi yanzu kaga zan da na gamu da kai da yaran ka, zan sa rafa in jawo in ba su rafa guda misali. Amma yanzu ba ni iya ba su misali, saboda ba shagali, shagalin ƙayyadadde ne da aka yi. To amma idan abu na gaskiya aka shinhiɗa shi, ka gan shi ya hito ga hili, to kaga yana da kyau sai ka ba da goyon baya, ka ba da.
Kana ganin yanzu idan duk da cewa akwai 'yan adawa da ke kullum ke taimako dariya a cewa kukan ku ba a taimake ku ba, to kana ganin cewa akwai lokacin da zai kai cewa kenan gwamnatin taku za ta taimake ku?
Eh, mu har yanzu ba mu ɗebe rai ba, amma dai kyakkyawan manufa da nike ma mai daraja gwamna, ka gane ko, yanzu saboda Allah cikin wata 11 an yi almajiri school Gumi, zone ɗin Gumi, an yi almajiri school Ƙauren Namo da zone ɗin Shinkahi, an yi almajiri school zone ɗin Central na Gusau, Gusau ga can in ka wuce Daza, cikin Daza. Kaga wani abu ne na ci gaba. Sannan zuwan gwamnatin Dauda, duk inda ka shiga secondary school a nan inda nake gani babban birnin jiha, to kai kanka za ka ga abin da ka gani misali. Sannan zuwan Dr. Dauda Lawal Dare a bisa gwamnati, wanga wata 11 da an kai, tituna ɗai yadda aka za a ga gari ya gyaru. Yana da wannan mutum ka ba shekara 2 ko 3, to Allah ɗaya san iyaka ci gaban da yanzu NGOs kawai za a ga an gina asibiti NGO, za a ga an yi kwalbati NGO, za ka ta CADP akalla yanzu an kashe kuɗi sama ga biliyan 20 wanda za a ce ku kawo counterpart, counterpart ɗin ma gwamnati ta sa.
Kenan duk dai da
So kaga shi ci gaba ne na 'yan boko ne na hangen nesa. Su kuma mutanen Zamfara yanzu yanzu suka so a rinka ɗan tarwa musu wani abu don shi an saba musu da shi. So mu wannan bai dame mu ba, duk abin da wani zai ce ya ce. Amma dai na san in ka shekara 2 baka zo Zamfara ba, ka zo yanzu wanga bikin da za a yi, to dole za ka samu Dauda albarka tsakani da Allah, dole za ka yaba mashi, ka gane. Sannan harkar insecurity da zan Harkar matsalar tsaro da zan buɗe ma ita, wani abu da sojojin aka yi, ƙananan sojoji, wani abu da ƙananan 'yan sanda aka yi, wani abu da makwabtanmu 'yan gida wanda kaka cin tuwo da shi aka yi.
Matsalar tsaro kenan.
Saboda yanzu zan baka misali, kana iya taimaka ma bandit ta harkar biredi, kana iya taimaka ma bandit ta harkar mai, kana iya taimaka ma bandit ta harkar wagga shinkawa, kana iya taimaka ma bandit ta harkar Peerless wanga na sha, energy drink. So duka abubuwa mutane kamin mutane su farga, wani bai da sani masaniyar cewa ya kulla huɗa ma da su.
Yanzu
Wani bai da masaniyar cewa da su yaka hudda, wani kuma daga baya ya horga ya gane, amma jayewar tashi za ta yi wa yana tunanin in ya ja baya suna iya kashe shi, so zai yi dubara kila ya baro garin ko kuma ya ɗauka mare ne ya ci gaba da hulɗa da su. So yanzu wannan harka ta bandit da ta dame mu, bayan Allah ba wanda ya kamata mu zura ma ido mu roƙe shi, domin a tun lokacin da an ka kawo duniya mun ji ana ta jin wa'azin Ƙur'ani, dukkan littattafai, ban taɓa jin inda an ka sa Ƙur'ani makewayi ba. Duk hukuncin duniya da an kai, an yi na 'yan luwaɗi, an yi na ɓarayi, wanda ya sata kuɗi bakin dinari kaza a sa cire mai hannu, wanda ya kaza a yi kaza, wanda, amma ni ban ga hukuncin wanda an in ka je Ƙur'ani makewayi, don ba a ma taɓa yi ba kila. To amma Zamfara mun tsinci kanmu cikin wannan bala'i.
Kenan wannan yana cikin abin da kaka tunanin.
Dole ne baya da za a yi a zanna lahiya, sai dai yau da gobe in Allah ya taimake mu, mun mai da abun ga Allah, kuma sannan mun cire hasada da bakin ciki na dan uwanka yana da abu, ka ka kewaya, ka haɗa kai da wasu a zo a ɗaukai dan a zo a bada kuɗi, kai kuma ka kewaya in ma wani abu. To wannan abun ma ni shi nika gani ya yawaitu cikin al'umma. To sai mun ware damce wanda duk mun ka tabbatar da yana da hannu da cikin irin wannan abun, dan sanda ne, soja ne, ma'aikacin gwamnati ne, dan kasuwa ne, manomi ne, wane ne ko wane ne, to mu yi tir da shi, mu kyamace shi, ko ma a kashe shi a huta da shi kawai.
A da ƙarshe, honorable, a ganin kukan ya yawa na 'yan uwanku tun daga masu riƙe da madafun iko da kuma 'Ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara na akan an riƙe hannu, wani kira za ka yi ga shi mai girma gwamna da kuma kukanku a mabiya na ƙila a ƙara hankuri, ƙila daɗi na tahi?
Eh to, tsakani da Allah, koyoshi akwai ina zama majalisa ta abokaina, ta wasu ta 'yan APC ce, wasu 'yan APGA ne, wasu ma 'yan ina ne, ni ba ruwana, ko ina muna hira, ina jin biyu ɗinsu, suna jin nau. Ni abin da nan mai da hankali gare shi, ko har yanzu ina mai uzuri, ka gane uzurin da nika mai biredi, mu yi magana ta tsakani da Allah, wanda duk zai zo ya same ku, wani ya canye maku kuɗi albashi, ya hana muku wata watanni ya baku. Sannan wanda duk zai zo ya same ku, ɗiyanku sun ta ƙara makaranta, sun ta ƙara makaranta, suna zanne ba aiki, ba wani abu, ba takarda, ya zo ya settling matsalan nan a ci gaba da baku. Sannan ruwan shiga a hankali a hankali suna zuwa, ko ba gane ba? To tsakani da Allah.
Ga kuma tituna.
Ga tituna ana yi, ga makarantun ne ana gyara, ka gane? So matsalar dai da akwai, ina kira, ina kuma ƙara jinjina ma mai daraja gwamna, Allah ya ƙara haskaka mai ta tai, ya haɗa shi da mutane na kirki, ba 'yan iska ba, mutanen da in ya ɗan taimake su, su ma su hito su taimaki bayan Allah. Domin wannan lalura da ta shigo ciki, Allah shi ɗaya ka iya maganin wanga talauci. Duk ba gwamnati ba, ba mutum ba, wani ɗan adam bai iya yi. Don duk inda magidanci za ka ba shi ₦1000, bai san ma abin da zai sayi da ita ba. Su ba ta iya ci da mutum guda da kyau da su zuwa dare cin ƙwarai. To kaga matsala ta shiga, wani na da mata biyu, wani uku, wani huɗu, ga iya barkatai, ko ba gane ba? Ko ma makarantar ga katai, musamman ma sauƙin ma da an ka ƙara samu in makarantar gwamnati, an samu jajirtaccen kwamishina Malam Wadato Madawaki, yana na yana yi irin harkar PTA ɗin ga da kuɗin jarabawa da menene, duk ana ta sauƙawa, ana son a dawo da harkar feeding, ana harhaɗo da harkar ilimi misali ta yau da gobe, ka gane? To bisa duk wannan kallon da nika yi na wata 11 ne, in ma alherin wata 20, shekara 25, duk wanda ka alheri shekara 25 ka yi kaɗan cikin wata 11 ka zo ka yi alherin da za ka ruhe shi a gani ne. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Amma ni na san in an ka yi uzuri, an ka ba da lokaci, to lokacin za ka auna ka gani. Yanzu sai in kana son ka buga misali, ka ɗauko shekara guda na Dr. Bello Matawalle, hawa ne ofis kawowa shekara guda, sai ka ɗauko shekara guda na da Dr. Dauda Lawal Dare, mai girma mai daraja gwamna, sai ka ɗauko shekara guda na Abdulaziz Yari, sai ka ɗauko shekara guda na Mamuda, sai ka ɗauko shekara guda na Yarima. To in kana son ka yi hoshin baki ma, ko ɗan adawa kake, ko ma ɗan ba ruwanmu, ko ma ɗan hasada kake, ko ɗan bakin ciki, ko ɗan farin ciki, to wannan abun in ka yi shi kuma komi da an ka yana nan buɗe, ba abun da a ɓoye. Mu shekara guda na wane ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, shekara guda na wane ya yi kaza, ya kaza, shekara guda na wane ya yi kaza. To sai ka auna, ka buga hisabi, ka gani menene menene. Yanzu saboda girman Allah, in ba dan dai mu ba mu magana ko ba, duk masu gidaje na ne, ba wanda zan ban suka, amma dai in gaskiya ta zo zan faɗi gaskiya. Yanzu kai mai biredi, tsakani da Allah da Annabi, gona yana da buƙatar gado na Gusau Hotel?
Bai buƙata ta.
Gona na da buƙatar kanta ta Gusau Hotel? Gona na da buƙatar dish na Gusau Hotel? Gona na son tiles na Gusau Hotel ko waya wuta? Kaga rashin mashawarta na ƙwarai shi ka sa sai su baka a tura ka rami ka halaka. Menene ya kawo a roshe Gusau Hotel? Matawalle wallahi ba abin da ya ka buƙata cikin Gusau Hotel. Wanda ya kason a roshe shi don ya karu da shi, ya kwashe shi, ya kai shi wani wuri ya amfani da shi. Amma mabiyanai na kusa garai suna da buƙatar wasu abubuwa ciki. Bisa ga haka sun ka dora shi bisa ga wannan shawara an ka roshe wurin. Yanzu saboda Allah, ka je Sukura Hotel Sokoto a gani Koral, an kira mutanen Saudiya, an yi haɗaka da su, sun gyara. In ka shiga wurin ma za ka azama kana wata ƙasa. Yanzu irin wannan wurin ne ka tai Argungu ha gani, ku cikin ma ba gyara, ka shiga ka gani. Yanzu in ka zo sai za ka yi bakin ciki, mai biredi.
Tun da gwamnati na gadon gwamnati.
Eh, gwamnati.
Akwai wani yunkuri da kuka yi na gyara wurin?
Eh, to shi ai yanzu ka san in ka sha giya ta yi yawa, to ai ba zai za ta zama ta da amfani. Bakin abin da yana da nashi master plan, blueprint.
To yanzu in ya kauce mai cikin wata 11 ko 12, ai matsala za a samu a tai kame kame. Don abin da ka sa wannan rashin, kaga mutum na ta ya hau mulki yana ta blunders. Kamin ya hau bai da blueprint, bai san ma abin da zai yi ba, kuma bai san, bai da zeal na talakawa ne ga abin da suka so, bai san abin da suka so ba. Sannan shi bai zo masu da wani abu wanda wallahi komi da yanzu akwai abin da wallahi koya za kai da Dauda ko kashe shi za kai, wallahi bai canza shi. Ko in ka shekara kana magana zai ce ma to ya jiya, saboda yawan sauraren complain. Ka fahimce ni? Da kuma yawan sa korafi, ya san ana korafi. Ai kamar Janar Buhari ne a da ya hau shugaban kasa, ko misalin da ya baya ce, to yanzu in naka ta kare kana barin ta haka nan baka kai ta haka dora ta bar ce a to ba gaban ka za ka kai ta ana dora ta ba, tana kuka, tana hawaye, tana boda, amma za ka riƙe ta sai an dora ta an ce. Ya ce to kamar haka ne mai Mr. Dr. Dauda Lawal Dare ya isko Zamfara haka ta bubbuɗe ta kace kace. Don haka dole sai kowa ya haƙuri. Mu kan mu da a tare da shi haƙuri muka yi, tunda ai ka dai san ni dai, ka san ni dan bushasha ne, kuma ni ina iya bada abu. To amma babu abu, sai a hankali, a hankali, a hankali ne. Misali, Allah ya muna mai addu'a, Allah ya haɗa shi da mutanen kirki, Allah ya ba shi iko ci gaba da abin da ya ɗauko na alheri. Sannan mutane, magana harkar sa kai na bandit, ina kira ga jama'a, al'umma, naka ne, naune naka ne, naki ne, naku ne. Wallahi in mun ka kwanta, wallahi mun ci baya, Mai Biredi. Domin yanzu wani misali da nika son in baka, akwai shekarun baya, wallahi in za mu tahi Ɗan Sadau, Magami, Ɗan Kurmi, sai mun yi sallar isha'i fa nan wurin gidan Alhaji Mani, wani gidan inda Mani mai mai tankuna ne aka sayawa mai da ba gidan mai bane na aka sai an yi na aboda a yi sallah a yi komi, sannan bayan isha'i ana raha, sannan a hau titi a tai a yi harka arziki a dawo. To yanzu saboda Allah ina wannan ta wuce. Don haka taka ce tauce ta wangace, mun ga ɓata gurbi cikin mu, mai ƙoƙari mu yadda shege ciki kawai, ko da bugu, ko da kashi, ko da shawara, ko da ma kauda
jami'an tsaro.
Ko da jami'an tsaro, ka gyara, yes.
Allah samu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.